Ya za a yi? Littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ya za a yi? A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda bayan kwana 3 rikici ya balle, Anti Hafsat ta dinga zazzaga bala'i a gidan. Wai akan me za a siya mini mota su bai siya musu ba. Saboda rashin haƙuri irin nata har guri na ta shigo ta riske shi ta kasa haƙuri ma ya shigo akan ya zo wurinta su yi. Sai ta zo ta same shi ma muna cin abincinmu a falo ta zo ta same shi. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan kwana 3 rikici ya ɓalle, Anti Hafsat ta dinga zazzage bala'i a gidan wai akan me ma zai siya mini mota, waye mutu waye dawo. Takaici da bakin ciki ya ishe ni, sai kawai dai na zuba mata idanuwa ina kallo tare da jiran hukunci da za a yanke. Ni dai kan ban taɓa shiga gurinta da niyyar ma cin zarafi ba, gaisuwar mutunci ce kawai take tsakaninmu. Amma kishi ya rufe mata idanuwa, ta shiga har gurina tana ƙoƙarin ci mini fuska har da cewa wai ban isa ma na sayi mota da kaina ba tunda bana sana'an ko komi kuma bana aiki. Wannan magana ta ɓata mini rai sosai, amma sai na danne ban ce komai ba. Ina dai kallon su suna ta bugawa shi da ita. Ya ce ki je Malama Zainab, zan shigo yanzu sai mu yi magana, bana ma son neman fitina ganin ma gani nan zuwa, kin ji ko? Bana son damuwa, bana son neman fitina, ki wuce. Ta juya ta fita kamar wata kububuwa. Shi kuma ya ci gaba da cin abinci babu wata damuwa tare da shi. Wato irin su dokta ɗin nan ne ke matansu su suke kai su wuta. A ce ba ni kaɗai nake masa tsigala ya ƙyale ni ba. Gaskiya sanyin halinsa ya yi yawa. Gashi dai ba jin daɗi na yake ba, amma haƙuri yake ba ta cewar ai abin da ta aikata ta yi haƙuri. Na kalle shi ina daidaita yanayina na ce ashe ma ba ka faɗa musu ko? Ba ka faɗa musu ma lokacin da kai ba ko? Yana goge bakinsa da tishu ya ce na manta shaf wallahi. Bayan haka kuma ma ban yi zaton hakan ma zai bada matsala ba. Ai tunanin Hafsat ta fi ƙarfin motar 800,000, to ballantana ma kuma Lawisa. Dukkaninsu suna da abun yi, babu wanda ma bai fi ƙarfin wannan abun ba, kuma suna da hanyar samu ce kaɗai abun tausayi. A dama ke ce kawai abun tausayi a cikinsu. Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa dama na yi niyyar sauke haƙƙinsu tunda dai na siya miki mota, to su ma na yi niyyar ba su kuɗin ko wani abun makamancin haka ɗin wanda zai kwantar musu da hankali, ko kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina na kwatanta adalci. Lawisa ta fi Hafsat haƙuri nesa ba kusa ba, kuma ma ta ganki da mota amma bata tuhume ni ba. Ita kuma Hafsat saboda rashin haƙuri ta gaza gujewa har ma sai ta biyo ni ma nan domin ta tozarta ni. Ban san wani irin hali gare ta ba. Ban san wani irin tunani gare ta ba. Na ce to ni dai kan ka faɗa mata kar ta kuskura ta sake yi mini haka. Idan ta sake kwatantawa to gaskiya ba za mu wanye lafiya ba, saboda ba zan jure wannan shirmen ba, ni babu abin da ya dame ni. Ya miƙe tsaye tare da faɗin kar ma ki damu, zan yi wa tufkar hanci. Bari ma na dawo yanzu nan akwai labarin da zan baki. Ya faɗi magana yana kashe idanuwansa. Labarin gizo ai baya wuce na ƙoƙi kuɗin muddin ma weekend ta zo to a gurin ki na fi jin komai da komai. Domin hana ni sakar yake. Na tabbata yanzu ma da ba don matarsa ma ta shigo ba ko to ba zai fita ba har sai ya ma yi abun nan ya more tukun. Don ba zai taɓa yadda ya tafi haka kawai ba. Shekara guda da fara karatu na aiki ya samu guri a mahaifata, ga zirga-zirga makaranta ga laulayi tunda dai cikin bai iri mai bala'in matsala ɗin nan ne. Dokta ya rasa ina zai tsoma ransa, duk wani masoyinsa sai da ya taya shi murna na samu ciki. Ɓangaren abokanan zamana daidai gwargwado sun nuna farin ciki, sai dai kan dole ba za a rasa wani abu na kishi ba, amma dai suna ɓoyewa domin duk wanda ma ke ƙaunarsa tsakani da Allah dole ma ya taya shi murnan kyauta da Allah ya masa na samun juna biyu da na yi. Ganin idan na je makaranta ina dawowa a galabaice sai ya ce kawai dai a jingine karatun sai na haihu sai a sa yadda ya kamata a yi. Ni kuma ma na ga yin hakan ma kamar ma komawa baya ne akan karatu da na ɗauko, kuma ma ina sa ran ma kammalawa wata shekara. Sai na bijire na ce a'a, a yi haƙuri kawai na ƙarasa, domin idan na haihu kuma ai kamar wata sabgar ce ma za ta sake kunno kai. Ya nuna bai yadda ba, dole fa sai na ajiye karatun na zauna a gida na kula da kaina da cikin jikina.
Muka dinga bugawa akan haka har sai da ma ya yi fushi, ni ma dai ya yi fushi da ni mai tsanani irin wanda ma bai taɓa shiga tsakaninmu ba, ni ma na yi fushi. Wai yau dokta ne yake gaba da ni? Mutumin da idan na yi fushi yake shiga damuwa kenan. Sai gashi muna kwana ɗaya kwana biyu bai ma kula ni ba. Na san duk yana yin haka ne kawai saboda ingantuwar cikin da ke jikina. Ni kuma ma ina da hujja mai ƙarfi domin gaskiya idan na ajiye karatuna a yanzu na yi gwari. Haihuwa zan yi, raino zai shiga, ga hidimar gida. Wataƙila idan na haihu kuma shi kenan ba zai sake bari na ba. To ai maganar karatu ma ta ƙare, shi yasa ma nake kula fici na ƙarasa karatuna, babu ruwana da cewa wai yanzu za a hana ni karatu. Na shiga damuwa sosai da fushinsa domin kwata-kwata ma ban saba ba. Duk sai na muzanta, musamman ma idan na ga yana abun arziki da iyalansa, sai na ga kamar ma da hujja ma yake yi. Ga kishi na da yake bala'in damuna. Ranar Lahadi yana gida, to ba girki na ba ne kuma na san dole ma zai shigo ya duba ni kamar ma koyaushe da yake yi. Sai na zuba na zauna na yi shiga mai kyau cikin shiri da akwati a gabana. Yana shigowa na haɗe fuska katamau, ɗauke kaina na yi daga kansa ma na amsa ciki ciki. Ya zauna kujerar da ke fuskanta ta ya ce, "Ina za ki je da akwati har haka?" Shiru na ban ce masa uffan ba. Ya sake maimaita maganarsa, gaba ɗaya hankalinsa yana gare ni. Na kalle shi, hawayen da nake dannewa suka zubo, na ce, "Gidanmu zan tafi." Ya jima yana kallo na kafin ya ce, "Akan me, akan wani dalili? Ko na baki umarnin yin haka ne?" Ai ba sai ka bani umarni ba zan tafi. Kana nuna alaman cewa ka gaji da zama da ni, shi yasa ma zan tafi inda ma na fi wayo. Ba amfanin zama inda aka gaji da ni, ba amfanin zama inda ba a ƙaunata, ba a damu da ni ba. Dariya magana ta bashi, a maimakon ma ya ɗauki lamarin da muhimmanci kawai sai ya kishin gida kan kujera yana murmushi, ya tsira min ido. Raina ya ƙara ɓaci, na tashi a fasace na ja akwatina, kayana ina sanyawa ina kuka kamar ma ƙaramar yarinya. Rungumo ni ya yi ta baya ya dawo da ni ya zaunar da ni akan kujera tare da zama a kusa da ni. Hannuna ya riƙe yana murzawa, har yanzu fuskarsa a sake kamar ma bai damu da kukan da nake ba. Ya matso da bakinsa gab da fuskata yana tsotsa, hawaye da yake zuba yake tsotsa. A sanye ya ce, "Waye ya faɗa mini? Waye faɗa miki ni Sa'adu zan iya rabuwa da babu, zan iya rayuwa babu ke? Waye faɗa miki cewa ni zan ƙyale ki ki tafi?" Shiru na yi ban ce komai ba, amma na sauke kukan da nake. Ya numfasa kafin ya ci gaba da cewa, "Jamila, mutuwa ita kaɗai ce za ta iya raba tsakanina da ke, amma na lura kamar ni ne ma nake wahalar da kaina, baki damu ba da abin da nake so ko?" Cikin shashsheko kuka ta ce, "Me yasa ma za ka faɗi haka?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Jamila, har sai ma na ce miki ga yadda za a yi? Kin fi kowa sanin irin wahalar da muka sha kafin samuwar cikin nan a jikinki. To me zai sa ki dinga jayayya da ni bayan ma na fi ki sani akan komai? Wannan cikin nan na jikinki yana buƙatar kulawa da zirga-zirgar makaranta zai janyo mana matsala. Wannan shine dalili da yasa na ce ki zauna a gida mu yi raino tare. Idan ya yi ƙwari ai sai ki koma, ko ma menene za a yi ai zai biyo baya kuma babu abin da zai gagara ko?" Tausayinsa ne ya dinga bin ilahirin jikina, na kalle shi son sa na ratsa ni. Bargona yake shiga. Ɓargona. Na ce, "Ni ma na fahimci komai dokta, amma me yasa ma ba za ka duba matsala ba? Me yasa ba za ka duba maslaha ba? Ba zan iya jayayya da kai ba, amma dan Allah ka bar ni na ci gaba da zuwa makaranta na. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alheri. Zan kuma kula da kaina da abin da yake tare da ni. Idan kuma baka amince ba, shikenan sai na haƙura." Kallo na yake yana nazari kafin nan ya sauke ajiyar zuciya hankali ya ce, "Shikenan na amince, amma ki kula sosai don Allah kar ki yi mana wasa da kyautar nan da Allah ya yi mana." Cike da farin ciki da jin daɗi na ce, "Insha Allahu zan kiyaye my love, kar ka damu." Ya tashi tsaye yana faɗin, "Ranar Laraba za mu je asibiti I mean scanning domin duba lafiyar bebinmu." Na ce, "To shikenan, Allah ya nuna mana." Scanning ɗin da aka yi shi ya tabbatar da cikin 'yan biyu duk mata a jikina. Duk da babu wanda ya san gaibu sai Allah, amma wani sa'in hasashen yana zama gaskiya da izinin Ubangiji. Dokta ya zube a gurin yana sujjadar godiya ga Allah, abokan aikinsa sun shiga cikin lamarin sosai suna ta taya shi murna da farin ciki na samuwar tagwaye. Muka dawo gida da ƙwarin gwiwar cewa ina da ciki kuma tagwaye ne a cikin cikina. Lokacin da cikina ya shiga wata na bakwai sai laulayi laulayi suka tsananta, yau da lafiya gobe babu lafiya.
Inda Allah ya taimaka makaranta sun tafi yajin aiki, shi yasa ma ban damu ba, amma dai duk da haka ina jin jiki sosai domin dai wani irin girma cikin yayi. Inna Halima a sati takan zo sau biyu domin ta duba ni da rubutu da tofi da maganin zaƙi. A cewar ta tun yanzu ya kamata a ce ma na fara shan maganin zaƙi, idan haihuwar ta zo zan samu sassauci. Tana kula da ni sosai. Wata rashin lafiya da na yi, babana tare da 'yan uwana ne suka zo har gida suka duba ni. Addu'a suka yi mini sosai ganin yadda ma duk kamannina suka canza saboda lalurar ciki. To tun daga ranar Kawu Sammani yake zuwa duba ni duk ranar Juma'a idan an sauko daga masallaci sai ya zo mun sha hira, ya yi ta yi mini addu'ar rabuwa da abun da nake ɗauke da shi lafiya. Ranar wata Alhamis dokta bai fita aiki ba sakamakon ciwon ciki da ya kwana da shi. Yana zaune a falo yana aiki a desktop, na fito daga cikin kicin da tire a hannuna. Kira ya shigo wayata da ke kusa da shi. Ya saka hannu ya ɗauka yana dubawa. Na ƙarasa kusa da shi da niyyar karɓar waya sai ya hana ni. Ya ɗaga tare da sa wayar a kunne. Handsfree ya buɗe, shi yasa na ji muryar wanda ma yake magana. Gaba na yi mummunar faɗuwa, ƙafafuwana suka shiga rawa, ban san lokacin da na sulale na zauna a ƙasan gurin ba. Cikin jikina ya yi mummunar wuntsilawa. Wani zazzafan gumi ya fara ketowa daga kowace kusurwa ta jikina. Wane ne kai da har kake tuhumata akan iyalina? Dalla malami, ka bata wayar, ina so ma na yi magana da ita. Muryar Bahago ta sake dukan dodon kunne na. Ko daga bacci na tashi muryarsa ba za ta taɓa yi mini gizo ba, ballantana kuma a waya. Kai, kana da hankali kuwa? Ya ina tambayar ka waye kai kana tambaya ta? Shin a ina ka samu lambar matata da har kake ikirarin taka ce? Wato baka san hukuma ba ko? Dokta ɗin ne ya bashi wannan amsar. Sai na je yana cewa matar ta wace ma matarka? A ina ta zama matarka? Dan uwarka, wallahi kar ka kuskura mu yi gaba da gaba da kai, sai na illata maka rayuwa. Cikin hargagi da hankoro yake magana, murya raɗau kamar ma yana kusa da mu. Dokta ya zuba min idanuwa yana kallo da tsantsar tashin hankali a tare da shi. Ni kuwa tuni na fara kuka da kiran sunan Allah, wace irin masifa ce take ƙoƙarin kutsowa kuma? Bahago ne wallahi shine. Ba tantama shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin kallo ya dinga yi mini irin na zargi, yanayin fuskarsa gaba ɗaya ya canza, babu wannan fara'a da kowa ya san shi da ita. Irin kallo da yake mini shi ya ƙara tayar mini da hankali, sai kawai na gumtse bakina da hannu. Wani mahaukacin kuka ya kubce mini, hawaye masu azaba suka fara tsere akan kumatuna. Gaba ɗaya na rasa ina zan jefa rayuwata na sanyi a cikin rayuwata. Sunana ya kira da wata iriyar murya da ban san shi ba da ita ya ce, me yake shirin faruwa? Wannan wane ne wannan sakaran da ya kira ni a waya har yake ikirarin ke matarsa ce? Ki fayyace min komai. Shiru nai na gaza furta komai domin dai ban san wane ma irin bayani ma zan yi masa ba. Bahago ne ya dawo bayan duk mun yi imani da cewa ya mutu har ma mun mamanta, sai kuma gashi ya bayyana. Bala'in da zai faru a gaba shine kaɗai abun dubawa. Jamila, dokta ya kira sunana a karo na biyu. Na ɗaga kai ina kallon sa, hawaye na fara gudana a kumatuna. Jamila, dokta ya kira sunana a karo na biyu. Na ɗaga kai ina kallon sa, hawaye na fara gudu akan kumatuna. Ido jajir ce, tsohon mijinki ne ko? Na yi ƙasa da kaina ban ce komai ba. Wani irin murmushi yayi ya sauke zazzafan ajiyar zuciya ya ce, to babu yanda Allah baya shirin lamarinsa, domin dai dole mu karɓi ƙaddara a dukkanin yadda ta zo. Hakan yana faruwa ba a kanki ba farau, kuma ma ba za a daina a kanki ba. Abun da ni na sani shine babu wanda ya isa ya zo ya dagula mini lissafin aurena da ke mutu raba. Idan zan rasa duk abun da na mallaka ba zan rabu da ke ba. Cikin kuka na ce, dokta, zan roƙi Allah ya ɗauki rayuwata idan na zo haihuwa domin ina fargabar tunkarar masifar da za mu shiga a nan gaba. Ni kaɗai na san wane ne Bahago, ba shi da haƙuri wallahi, ina jin tsoro ya raba ka da rayuwarka. Ransa ne ya ɓaci da jin furucinta ya ce, kar ki ƙara yi min wannan magana Jamila, idan kin yi roƙi Ubangiji ya ɗauki rayuwarki ni kuma ina zan saka kaina. Kar ki manta fa ke kika yi alƙawarin zaki bani sanyin idaniya har Allah ma ya amsa addu'ar mu, ga zuri'a nan a tsakaninmu. Bahago bai isa ba, dole ya haƙura ya bar mini ke domin dai ni ma a shirye nake ba zan saurara masa ba.
Kallonsa kawai nake a lokacin da yake magana ina ayyana haɗuwarsu. Na zauna da kowa, na san ma halinsa, na san kuma halin dokta. Mutum ne mai sanyi, Bahago kuma mutum ne zazzafa wanda baya jin rarrashi, baya jin haƙuri. Bahago ya kalli Ayuba an biyo cikin wani irin yanayi na tashin hankali da fargaba ya ce, na faɗa maka dama, na jaddada maka wannan maganar. Yarinyar nan za ta iya yin aure, wallahi jikina sai da na ji hakan zai faru. Shi yasa kullum nake maganar mu koma gida, ka ce wai sai lokacin zaɓe. To ni yanzu ya zan yi da rayuwata? Wallahi ko shakka ba na yi da mijinta ne yayi magana, ya zan yi ne? Jamila ita ce rayuwata. Cikin rauni da rashin karsashi ya kai ƙarshen magana, hawaye masu zafi suna ciko idanuwansa. Ayuba ya dafa kafaɗarsa tare da cewa, abokina, anya kuwa daidai ka sa lambar kuwa? Ka dai sake dubawa ko ka yi kuskure a yanda ma ka bani labarin yarinyan. Ba na tsammanin akwai namijin da zai iya aurenta da wannan lalura mai girma. Ka dai sake duba lambar ka gani. Shin ka sa lambar daidai kuwa? Ya sake tsira idanuwa akan lambar da tun asali shi yayi ya sayi layin ma ya yi masa kuma rijista. Ya kalle shi tare da cewa, ya za a yi ka ce na yi kuskure? Eh, ya za a yi ka ce na yi kuskure? Ni fa na sayi layin nan. Ba ta da lokaci, ɓata lokacin da muka yi tare, muna tare, babu wani mistake, lambar ce wallahi. Sai ce, to wai kai menene na damuwa? Yarinyar nan fa ba ita kaɗai ba ce mace. Ga mata nan birjik a gari masu cikakken halitta da lafiya. Ka kwantar da hankalinka don Allah, mu fuskanci abin da ke gabanmu. Idan muka samu mulki a hannunmu, mata huɗu ma sai ka aura, kuma sai ka zaɓa, sai ka darje. Don haka ma ka daina damun kanka, kaji? Ya kalle shi yana jin kamar ma ya kai masa ƙatoto a hanci. Ya za a yi a rayuwarsa ta inganta babu Jamila? Duk akan ta fa ya shiga wannan ukubar, ya gwammace ya kare mutuncinta akan shi ya ji daɗin rayuwarsa. Da zai iya barin Jamila da tuni ma ya barta, amma ba zai iya ba. Jamila wata sashi ne a gangar jikinsa, ko ba za ta amfanar da shi komai ba, yana so kullum ya buɗe idanuwa ya kalle ta a matsayin halalinsa, ba wai wacce take nesa da shi ba. Dole ya nufi gida domin yin wacce za a yi. Yana nan dai rai babu, yana nan da rai bai mutu ba. An sayar masa da matarsa saboda zalunci. Wannan wace irin ƙiyayya ake nuna masa a gidansu? Wallahi ba zai yarda da wannan lamarin ba. Bakin rai bakin fama, ba dalili kuma ba hujja da zai haƙura. Ayuba ya dinga rarrashin sa kan ya haƙura ƙurar siyasa da lafa tukunna sai ya shirya zuwa gida, tunda yanzu ana cikin hargitsi na zaɓen gwamnoni, kuma ma suna daga cikin mutanen da za su taimaka wa ɗan takararsu mai girma Abiola, wanda shi ya yi sanadiyyar kuɓutarsu bayan an yanke musu hukuncin kisa. To amma dole ya haƙuri ya ƙyale shi ya tafi, tunda dai gaba ɗaya ya fahimci baya a cikin hankalinsa. Kwanansa 2 da sauka a garin Lagos ya shirya tafiya, amma hakan ba ta faru ba sai da ma ya je sanar da mai gidansa, wato mai girma Abiola. Ya ba shi ƙwarin gwiwa da guziri mai yawa, amma kuma ya umarce shi da cewa kar ya zauna sati ɗaya ya isa ya dawo a ci gaba da fafatawa domin cimma nasara a wannan zaɓe da suka tunkara. Ya yi masa alƙawarin yin abun da ya buƙata. Ayuba ya kai shi har filin jirgi a mota yana yi masa kyakkyawan addu'a da kuma fatan alkhairi. Lafiya lau jirgi ya sauke shi a cikin garin Gombe. Ya tare a daidaita sahu ya shiga yana gyara jibgegiyar rigar da ke jikinsa, da yake lokacin sanyi ne shi yasa gaba ɗaya ya sunkume jikinsa duk daga ƙafa har ƙasa hular sanyi ce. Ya rufe idanuwansa da baƙin gilashi. Babu wanda zai shaida shi sai wanda ma ya masa kyakkyawan sani dalilin shigar da ke jikinsa. Ga uban gashin fuska da ya bari duzaza, shi yasa ma gaba ɗaya kamanninsa suka canza. Cikin natsuwa ya sallami direba bayan ya sauka daga babur ɗin. Tafiya yake yana nazarin unguwar Sheka. Unguwar shekara 3 kenan rabonsa da iyayensa, komai ma ya zama sabo a idanuwansa. Akwai sauye-sauye da yawa wanda mahukunta suka samar, irin su tuƙa-tuƙa da makarantar Islamiyya na yara. Shamsu ya hango ya fito daga cikin gidansu da keken guragu, ya tsira masa idanuwa, al'amarin da ya shuɗe yana dawowa sabo a ƙwaƙwalwarsa. A yanzu dai ba matsalar Shamsu ce a gabansa ba, yanzu zai tunkari sabon al'amari da yake shirin faruwa da shi wanda ma yake da kokonto a kai. Sai wata zuciya ta tabbatar masa da cewa hakan ma zai faru tun da shekaru 3 da tunanin na mutuwarka, dole ma ko da yarinyar ma bata da niyyar yin aure, to iyayenka ai ba za su barta ba, za su tilasta mata. Wata iriyar ajiyar zuciya ya sauke mai zafi, ya janye idanuwansa daga kan Shamsu da ke ta fama da kekensa yana ƙoƙarin fita daga layin, har ma ya matsa masa a hanya amma bai gane waye ba. Ya wuce Tiredar ƙanin mahaifinsa Al'amun. Bai jima da tashi ba, tunda dai ga alamar ruwa nan an wanke wurin. A natse ya shiga gidan da sallama a bakinsa, hankali gaba ɗaya na ƙofar ɗakin Tokar, wanda ma ya gan shi a rufe da babban kwaɗo. Gabansa ne ya buga da ƙarfin gaske, zuciyarsa ta fara raya masa mummunan lamari akan Tokar ɗin. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.